Kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min alhaqi. In kuka ci kowa ya kama gabansa, ku tashi ku tafi. Kan kuma ku ce za ku zauna zaman hira, in aka gama cin abinci a gidan annabi kowa ya tafi. In zaman hirar da za ku yi hakan yana cutar da annabi, sai ya ji nauyi ya muku magana. Shi Allah baya jin kunya kowa a cikin ku, gaya muku zai ku kyala annabinsa ya huta. To haka Allah yake wa manzon Allah. Shi yasa ka kalli matsayi da girma irin na Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a haƙƙin Sayyidina Abubakar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wata rana ya samu a masallacinsa an ƙara ƙofofi. Manzo Allah ya ce wayannan ƙofofin na menene? Aka ce ya Rasulullahi, ai wane ne ya ƙara ƙofa, wannan ƙofar wane ce, wannan ƙofar wane ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a toshe ƙofar kowa a bata Abubakar. Haka manzon Allah ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa sahabbansa ya ce duk wanda ya min alheri a cikin ku na saka masa, banda Abubakar, Allah kaɗai ya isa ya saka masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata dukiya da ta amfane ni kamar dukiyar Abubakar. Manzo Allah yana yin amfani da dukiyar sayyidina Abubakar kamar yadda zai amfani da dukiyarka. Sai da Allah ya turo, Allah ya shaida manzo Allah cewa sayyidina Abubakar dan aljanna ne. Haka Allah ya bada shaida akan sayyidina Abubakar. Kuma duk malamai sun tabbatar cewa yau da zaka ce sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wane sahabi ne, ka ce ba sahabi bane, wane ba sahabi bane, abinda malamai za su yi magana cewa ka zama fasiki. Amma daga sanda kace sayyidina Abubakar abokin manzo Allah ba sahabi bane, ka zama zindiki, murtaddi, kafiri. Saboda ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata littafin Allah. Dan Allah ne ya ce masa sahabinsa ne. Idza kharajahu alladhina kafaru thaniya sunaini idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Shi sa Jafar Sadiq dan Muhammad al-Baqir dan Ali Zain al-Abidin dan Sayyidina Hussein dan Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhum, da yazo kan wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bi ulaika humul muttaqun, sai ce la shakka anna allazi ja'a bis-sidqi huwa Muhammadur Rasulullah wallazi saddaqa bihi huwa Abubakar. Yace ba wani tantama, wanda ya zo da gaskiyar nan shine Sayyidina Abubakar, wanda kuma ya gazgata manzon Allah, a wanda ya zo da gaskiya shine manzon Allah, wanda kuma ya gazgata manzon Allah ɗin nan shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Amma duk da wannan matsayin da Sayyidina Abubakar yake da shi, in ka ajiye shi bayansa ga baki ɗaya bayan manzon Allah ba mafi ɗaukaka kamar Sayyidina Abubakar. Wasabu khairul quruni fastami fatabi'i fatabi'un liman tabi wa khairuhum man wuliya al-khilafa wa amruhum fil fadli kal khilafa yalihim qaumun kiramun barara iddatuhum sitta tamamul ashara. To amma duk da wannan matsayi da Allah ya sayyidina Abubakar, in ka dawo kan Sayyidina Umaru, shi Sayyidina Umar ma manzo Allah cewa idza salaka al-Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akhar. Idan Umar ya bi hanya to shaytan wata hanya yake bi ba wannan hanyar ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya fito a hadisin Ibn Majah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya riƙe hannun Sayyidina Abubakar a hannunsa na dama, ya riƙe hannun Sayyidina Umar a hannunsa na hagu, ya daga hannunsa ya ce haka za na bu'asu yawmal qiyama. A wata ruwayar haka za nu ba'asu fil jannati. Yadda kuka ga na riƙe su hakan nan, to a aljanna ma haka za mu tashi. Duk da wannan matsayin, Sayyidina Umaru, Abu Huraira ya faɗa a hadisin Buhari, ya ce suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi, sai ba su gan shi ba. Sai Abu Huraira ya ringa bi ina manzon Allah yake. A tafiyarsa Abu Huraira sai ya je wani lambu ya gano alamun manzon Allah yana ciki, da ya je sai ya sallama ya shiga. Hankalin Abu Huraira ya tashi da ya ga haka, saboda ya san lambun na Bayahude ne. Yana zuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abu Huraira, ai na san ba za ka iya haƙuri ba saboda kwaɗayinka akan jin zance na. Ya ce me ke tafa da kai? Ce ya Rasulullahi, mun neme ka ba mu ganka ba, shine kuma na fito in ga ina kai, ina zuwa kuma sai na same ka a wannan gurin, wannan lambun, kuma na san na Yahuda ne, kar su cutar da kai. Sai Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwantar da hankalinka, ba abin da za su yi. Sai manzo Allah ya ɗauki takalmansa sai ya bawa Abu Huraira, sai ya ce ka tafi da wannan takalman nawa da su, ka tafi da su gida sai na tau. Sai ce to ya Rasulullahi, sai ce amma zan gaya maka wani abu, kaga takalmin nan na da yake hannunka? Sai Abu Huraira ya ce eh, ce duk wanda ka haɗu da shi ya takalmina yana hannunka to ɗan aljanna ne. Ba annabi ba, takalminsa, dan takalmin ya fi kowa. Yace to wannan takalmin nawa duk da wanda ka haɗu da shi yana tare da kai to ɗan aljanna ne. Abu Hurairah ya ce farkon wanda na haɗu da shi wallahi Umar ɗan Khattabi ne. Yace yana haɗuwa da sai na Umar sai ya kama abu ya ce abshir ya Umaru, ka yi farin ciki ya Umar, ga abin da manzon Allah ya faɗa. Sai na Umar ya riƙe shi ya girgiza shi, ya ce kamar Umar za ka gaya wa haka? Ya ce ni dai haka annabi ya gaya mun, sake ni. To abin da nake so mu gane, saboda matsayin Sayyidina Umaru a gurin Allah, sai da malamai suka ƙirga aya ɗaya bayan ɗaya har wajen 14 a Ƙur'ani, yadda ta sauka da lafazinta da komai, yadda Sayyidina Umar ya faɗa haka Allah ya tabbatar da ita, har gobe muke karanta ta a Ƙur'ani. Wannan sai da Jalaluddin Suyuɗi ya littafi Alƙadafu Samir ala Muwafaqatu Umar. Wato Jalaluddin Suyuɗi sai da ya ɗauki guraren da Sayyidina Umaru yadda ya faɗa Allah ya saukar da su a cikin Alƙur'ani, sai da ya rubuta littafi. Alhamdulillahi wa sallallahu ala rasulihi allazi tabahu ya sa'ili wal hadisati tuksaru an allazi wafaqa fihi Umaru wa ma yara unzila fil kitabi muwafiqan li ra'ayi sawabi huz ma sa'alta anhu fi abiyati manzumatin tamani min shatati wa fil maqami wa asara badari wa ayati tazahurin wa sitri wa zikr Jibril wa ahli al-gadari wa ayatayn unzila fil hamri wa qawluhu la yu'minuna hatta yahkimuka in bi qatalin afta wa sallatu ma fi khifafil muttaqin tabarakallahu bi hifzil mu'minin. Har a ƙarshe yake cewa ra'aitu ma nazartuhu manqula falhamdulillahi ala ma aula. To sai na Umaru ɗin nan da aka faɗi gurare 14, malamai suka ce daga ciki sai na Umar shi ya ce ya Rasulallah, ina ma idan an yi ɗawafi a ringa tsayawa a maƙamu Ibrahim a yi raka'a biyu raka'atai ɗawafi, ya zama mun riƙi wannan muƙamin Ibrahim mu ringa yin sallar nafila. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce wattakhizu min maqami Ibrahima musalla. Wa asara badari, haka nan wayanda aka je yaƙin Badar, manzo Allah ya shawarci duk sahabbai me za a yi musu. Yana Umar ya ce kaga wancan dan uwana ne ya Rasulullahi, a bani shi. Wannan dan uwan Sayyidina Ali ne, a bashi shi. Wannan dan uwan Sayyidina Abubakar ne, a bashi. Wannan dan uwan duk a ba mu da hannunmu mu fille wa ƴan uwanmu kai, dan Qurayshawa su san cewa lamarin ka ya ɗaukaka ba wanda zai taɓa ka mu ƙyale. Manzo Allah ya ji wannan shawarar ta Sayyidina Umar ta yi gingiringin. Yace Abubakar kaifa? Sayyidina Abubakar ya ce a ya Rasulullahi, ai da yawan su kana da dangantaka da su, abin da ya kamata tun da nan ana buƙatar tallafi da taimako, duk wanda yake da kuɗi a cikinsu ya fanshi kansa, wanda kuma ba shi da shi ya iya karatu da rubutu ya koya wa 'ya'yan Ansar rubutu da karatu. Shi ne abin da zama Allah sai fi gamsuwa da wannan. Allah sai ya goyi bayan Sayyidina Umaru. Ma kana lin nabi an yakuna lahu asri hatta yaskina fil ardi turiduna arada dunya wallahu yuridul akhirah. Har ma Allah yake cewa laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum.
Maulana.
To kaga sai na Bakar ya faɗa, sai na Umar ya faɗa. Kuma da Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqnal nutfata alaqatan fa khalaqnal alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata izaman fa kasawna al-izama lahama thumma ansha'nahu khalqan har iya haka ta sauka. Da manzon Allah ya karanta wa sahabbai, sai na Umar yana ji ya ce kai fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai Allah ya ce malaika Jibril ko ma ka ga ya Rasulullahi shine cikon ayar. To abin da nake so a kula a nan shine duk wannan abin da na faɗa, wayannan fa su ne fa suka hau dutsen Uhudu da manzon Allah tare da ƙarin Sayyidina Usmanu. Uhudu ya girgiza, amma manzon Allah ya buge shi da sandansa ya ce uskun ya Uhudu fama alayka illa nabiyyun wa sadiqun wa shahidani.
Kai dutsen Uhud nutsu, ba wani ba ne akan ka, annabin Allah ne, da Siddiqi sai na Bakar, da shahidai guda biyu, sai na Umar da sai na Usman. Amma duk wannan matsayin nasu, gabar da nake so mu gane, su waɗannan sai na Abubakar da sai na Umar ɗin da kaji manzon Allah ya ba su daraja da matsayi, ya kuma ce ma har a gurin Allah ma a tare suke a makwancinsa a kabarinsa, ga nasa ga nasa na baka ga sai na Umaru. Amma abin lura a cikin wannan shine su ne fa Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajaru lahu bil qawli kajari ba'dukum ba'dan an tahbata a'malukum wa antum. Duk wannan bin da suka yi wa Allah da abin da Allah ya tanadan musu a aljanna da abin da ya tanadan musu da matsayinsu a gurin manzo Allah, Allah ya ce zai rushe aikinsu akan ɗaga murya a gaban annabi. Ɗaga muryar su fa da ladabi fa suke. Kuna ji alƙadiyar a shifa ya ce su sahabbai saboda ladabin su gaban annabi, tamkar zaka ce tsuntsu zai iya sauka a kansu ya gama abin da yake ba su motsa ba ya tashi ma, dan sai ya ɗauka abu ne sandararre. Amma fa su Allah ya gaya wa haka fa, ya ce sai a rushe aikinsu gaba ɗaya akan girmama manzon Allah. Dan me? Dan mu gane cewa Allah in aka taba annabi baya kallon kusanci ko amintaka, kai tsaye yake yi. To idan an gaya wa sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru wannan akan girmama manzon Allah, su ne dai manyan aminansa ko? Su ne manya a sahabbai ko? To Allah ya gaya musu haka. Su fa tun suna duniya aka ce ‘yan aljanna ne, kana ji ana faɗa su faɗa ya zama faɗar Allah, amma ka ce za a rushe aikinsu akan ɗaga murya akan manzon Allah. To idan bayan aminai sai suwaye, sai mata. Mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haɗu, sai suke da buƙata, suke so lalle sai an musu wannan buƙatar. Hakan kuma kamar matsawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙyale su. Nana Aisha da Sayyidatina Hafsa da Ummu Salama da abin da ya gudana a tsakaninsu, in ka koma cikin suratul Tahrim, asbabun nuzul da aya da ake kawowa, duk kusancin mutum da kowa kana iya cewa da kowa Allah ba mu alheri banda matarka, ko ba ka ba ne? Ka ce aboki Allah ba mu alheri, mai gida sai da safe, waye sai da safe, ita madan kuwa sai na shigo.
Allah ya faranta.
Amma ka kalli wa'anda Allah ya ce annabi auladul mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, wa'annan fa matan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ma akan manzon Allah, Allah fa bai ƙyale su ba. Ce musu in tatuba ila Allah faqad sagar qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da zalika zahir. Allah bai ƙyale su, ya ce asarabu in dalaw kunna an yubadilu azwajan khairan minkum muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Su fa matansa kenan. In je kuka duk Allah ma gaya musu ya ce a wa in tazahara alai fa inna Allah huwa maulahu. In kuka ce za ku yi fito na fito, to ku sani fa shi majibincinsa shine Allah. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. To bai ce kawai da yake cewa fa inna Allah huwa maulahu, sai da ya fara kawo lamirul fasali. Shi Allah ya ce fa inna Allah, ya ce fa inna Allah, sannan kuma ya ce huwa maulahu. Ya ƙyale haka ya ce wa Jibrilu, shugaban mala'iku gaba ɗaya, shi ma mai taimaka manzon Allah ne. Sai bari haka sai ce wa salihul. To duk wanda ya ce ba zai ba annabi kariya ba, ba zai shiga cikin nan ba wallahi. Wanda duk ya tsaya yake difa'i ga manzon Allah, dama Allah ya ce shi na annabi ne, wa salihul mu'minun. Ba a ƙyale ba sai aka ce wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Wayannan kaga matansa kenan. To danginsa ba, sai aka dawo danginsa. Abu Lahabin amman manzan Allah ne, amman manzan Allah ne. Amma duk da cewa ammi ne na manzan Allah, shi gaba ɗaya ma ya tabbata a hadisi duk ranar Litinin ana sauƙaƙa masa azaba saboda ya yi farin ciki da haihuwar manzan Allah.
Amma fa da ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzo Allah ya tara su yana gaya musu su kaɗaita Allah sai kaza, shi ya fara wa annabi izgili, ya ce ali haza jam'atana, saboda wannan ka tara mu. Sai ya faɗa manzon Allah magana ya ce tabballaka. Irin lafazin da ya gaya annabi Allah ya damar da daidai shi. Allah ya ce ba annaba ke gaya nan ba, tabbat ya da abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Ba bai tsira wanda ta raɓe shi dan wala tarkanu ila allazina zalamu wata masa kuma ita ma matar tasa sai da ta tsinan ya aka sa ta aka ce wa imra'atu hammalatul hadab fi jidha hablum min masad, bata sha ba. Saboda me? Shi fa an ne a gurin annabi, amma da ya taba annabi Allah bai ƙyale shi ba. Shi yasa duk yadda ka kai, wallahi ba a taba annabi mutane su haɗu su ce ‘yan ƙungiya ba ne, su yi taro su ce sun mara wa wani baya, duk abin da za su yi. In ma mutane suka ce ba za su goya baya a kare annabi ba, to Allah zai kare kayansa. Dan Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idza kharajahu allazina kafaru thaniya sunaini illa tansuruhu to faqad nasarahu Allah. In ke ko ba za ku tsaya ku taimaka masa, dama Allah ya riga ya taimaki kayansa. Saboda a gane cewa duk abin da wani ya yi in ya gaya manzon Allah magana, to sannan asirinsa yake tonuwa. Kisa duk karatun malami, duk da awon malami a karatu, daga sanda ya su'ul adabu ga annabi, to tsiraicinsa yake bayyana, sannan tozartarsa take bayyana, sannan kuma Allah yake shafe haskensa, sannan wanda bai isa ya haike ma bai haike masa. Saboda me? Ka je ka duba Asi dan Wa'ilu, me yawa annabi ya Allah ya masa. Dubu Walidi dan Mugira, ya yawa annabi, Allah ya ƙyale shi? Da ya taba manzon Allah, Allah ya ƙyale shi yayi? Ai Allah tonan asiri ya masa ma. Saboda ya taba annabi sai da Allah ya bayyana dan zina ne, tsinanne ne. Wala tudi kullu hallafin mahinun hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim utullun ba'da zalika zanim. Da ya taba annabi sau ɗaya sai da Allah ya kawo masa sufofi guda 10, kuma ya san annabi baya ƙarya. Ya je ya tambayi uwarsa, to duk sufofin da annabi ya faɗa a kansa saboda ya taɓa annabi haka suke, amma yana da tambaya. Ta ce me tambayar ka? Ya ce ya ce zani ne, ya ce shi ɗan zina ne. Tun da ku ya ce masa ɗan zina ne, ya tabbatar da wallahi sai babarsa ta gaya masa. Ta ce gaskiya Muhammadu ya faɗa, babanka innini ne, bai da ƙarfin da zai kusanta, kai ɗan tasha ne ma. Ɗan tasha ne ma. So da daga sanda mutum ya taɓa annabi, Allah sai ya rusa komai nasa. Allah sai ya rusa komai nasa. Shi yasa annabi da girmamawa ake masa abu, ba da wasa ba. Kuma abin da nake so in kira hankalin mutane su gane cewa magana da mutane duk shegantaka a garin nan yanzu ko a ƙasar nan a arewa ana ɗaukar abu guda biyu. Kowa ya iskanci zai ce ai tauhidi ne, kowa ya rashin mutunci zai ce ai hadisi ne. To ƙarya ne. Muhammad bin Ali Shaukani yana faɗa cikin littafinsa Adabu Talab wa Muntahal Irba cewa ba yadda za a yi mutum ya iya tauhidi, ya fahimci me ma tauhidi, dole sai ya tsaya ya san tauhidin ash'ariya, sai ya san tauhidin maturidiyya, sai ya san tauhidin mu'tazila. Waɗannan su ne manyan abubuwan da sai ya tsaya ya fahimce su, sannan ma zai sa mai tauhidi ya sa gaba. Ba su adab a janibin annabi ba, ba shi ne a ilimin hadisi ba, ba su adab a janibin annabi ba, mutum ya rashin mutunci sannan kuma sai mutum a zo a ringa cewa ai iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Ko yaro da bai iya magana ba in ka ce masa iyyaka na abudu zai ce ma wa iyyaka nasta'in. Ko akwai wanda aka taba ji ya ce manzon Allah Allah? Akwai wanda aka taba ji? To tun da kwa ba a taba samun wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ba, to kai wani tauhidi za a gaya maka? Kai da ka karanta qul huwallahu. Saboda haka a gane cewa wannan abu da ake zuwa da shi Da sunan abubuwa guda biyu, to ba daidai ba ne. Abu na uku, mu gane cewa ilimin hadisi da ake magana, mu ba za a ba wanda ya sai buɗe mana ido da karatun hadisi. Ba wanda ya sai buɗe mana ido da karatun hadisi. Babu shi. Shehinmu ya sa Umdatul Ahkam, an gama, an sa Bulugul Marami, an gama, an sa Muwatta Malik, an gama, an sa Riyadus Salihin, an gama, an sa Buhari, an gama, Muslim, Tirmidhi, Nasai, Abu Daud, Ibn Majah, an gama, an zo ana yin Nailul Audar, an zo an yi alfiya ta hadisi, a Suyudi, Iraki, Musbahur Rawi, Baiquniya, Dirazul Baiquni, duk an yi wayannan mustalahu ne na da ruwaya da diraya, an karanta mana. Kuma na tabbata, na faɗa na kuma faɗa, idan da wanda ya karatu irin na malaminmu na abin da aka karanta na hadisin Annabi, tatacciyar fassara mai ladabi mai izini, kowaye ya zo da ita. Duk wanda ya ce malamin hadisi ne a garin nan, ba mu cire kowa hula ba, ya zo da kamar wannan. Ba mu ƙyale kowa ba. Duk wanda ya faɗa to ya zo ya gaya mana. Kuma wallahi sun matalla ba zan kafara ba. Babu wani malami in dai da Hausa yake magana da zai maganar hadisi ya faɗi mawali da wafayat da ka kamar shehi, babu shi. Babu shi wallahi. Babu shi. Domin malaminmu akan ilimin hadisi da kan ba da karatu a iya wata ɗaya, na faɗa har a gidan Shehu Mai Hula. A wata ɗaya malam yana zaman karatu su 120. A iya watan Ramadan kan ya fita. So 120 yake zama karatu. Ya zauna da safe a yi littafin hadisi da Ashifa, ya zauna da azahar a karanta littafin hadisi, ba biyu ba, a zauna da wato la'asar tafsiri a gidan kwano, sannan da daddare a zauna a gida so huɗu, ka buga mun huɗu so 30, ba 120 ba. Shi kadai ya gaji da duk ɗalibansa, kowa da bakin kai, kowa ya furfura. Kaso 2 bisa 3, kaso 2 bisa 3 mu duk gilashi ake sawa. Shi sai ya ana jan karatun 2 bisa 3 ma a yi bacci, shi kwa gyara zama yake. Da littafin a hannunka ka ja ya ce ba haka ba ne, wannan ɗaba'ar akwai ɓarna a ciki. Waye ka ji yana yin wannan? Duk gaba ɗaya wanda za ka ɗaga ka ce malami ne, wa ilmu na mu'allaqun bi duba, iza da rahu gardama da kowa. Ya gaya mana wani abu, wani shegantaka, wani yaro fitinanne, wai zai to ko ba malam ba, ni kaina na karantar da ɗalibai na sun haddace Hidayatul Murtab shekara 17 zuwa 18, sun karanta akan mutashabihul Qur'ani. Qala Sahawi Ali, shi ta kanta littafin Hidayatul Murtab ɗin da ba ni ɗaliban na ma su ma sun karantar da ita. Ba wai shehi ba, ba ma shehi ba, amma wasu shashashai wai suna maganar ai Sakawi guda biyu ne, malam ma wai bai san Sakawi biyu ba ne sai da wannan. To bari in gaya maka, yanzu idan ana maganar nahawu, in ka ce Sibawai, ba imamun nuhati kake nufi ba? Za ka kawo wani ne malamin, ka kawo Sibawai wani daban ka ce malamin kira'a ne? Waye zai kawo wannan? Haka ne ko ba haka ba? Saboda in kana magana akan istilahin fannin da kake, in ka faɗa shi ake kawowa. Wannan magana da tana su ta nuna cewa ba su da baƙi a wannan layi.
A kansa zai tsaya ba, gaskiya ne.
Su da ake a kalla, a duba, kuma a sani ba wani abu da za a zo ga baki ɗaya a ce za a kare ƙarya akan gaskiya. Babu wanda zai iya canja ƙwaƙwalenmu da tunaninmu akan Annabi. Sannan mu gaya wa mutane, mu ne ahlus sunna wal jama'a. In baka sani ba ma ka sani, in baka sani ba kuma mun faɗa tun daga bayan Shehu Usmanu Dan Fodiyo, tun bayan Shehu Usmanu Dan Fodiyo radiyallahu anhu, A kawo wanda suka yi rubuce-rubucen da malamai Tijjanawa suka yi akan sunnar Annabi a ƙasar Hausa, babu wallahi. Har kawo yanzu ka je ka duba, babu. In dai akan sunnar Annabi ne, wallahi babu kamar su. Babu, babu, babu. Domin akan sunnar Annabi sun rigima da kowa, ba su ji nauyin kusanci ba, ba su ji nauyin yan uwantaka ba. An tsamace su, an tsangwame su akan sunnar Annabi. Wasu ma sun gudu sun bar garinsu, wasu sun gudu sun bar danginsu, duk an yi a ƙasar nan. Sannan wanda kawai mutane kawai yan kiɗan ka na jiyo yanzu ka tashi ma kai kawai kai da san da ake bala'in hakan ne da baka shiga hakan ba. Ya kamata a fito a gaya wa mutane me ma sunnan nan ne. Kawai kai kuma saboda ma baka san meye sunna ba, kawai dan mutum ya faɗa yana cewa shi ahli sunna, ka ringa ɗauka ahli sunna ne, ƙarya yake, bai san ma meye sunna ba. In kai maganar sunna, ka je ka duba Maqami'ur Radd wa Madafi'ud Dafi'i na Shehu Malam Uwais, mahaifin malam, me buɗe shi da ya akan sunnar Annabi ya buɗe shi. Amma faradar Rahmani da'ata Ahmadi على الأمة الجراء رقم المعايد، وقال تعالى ما أتاكم به خذوه وقولا وفعلا دون تقليد واحد، وإحياء سنة الرسول ونشرها لأفضل من تباء كل معاند، وما ساها من قول النبي وفعله هو الدين عند الله لا غير يا ربي. Ka je ka ɗauko littafin Malam Mahamudu bin al-Hasani, littafinsa Sabilil Mutadi, mimiyarsa yana cewa hududid dini bayyana hannabiyu wa man yata'addaha fa huwa zalumu liqawlin amma lil ahkami qulza kaman ahadas ila raddin yaqumu wa in taqra hadisan fihi addu alaiha bin nawajiz ya halimu yu'allimuka al hadisu bi anna dina yukhalifu sunnat al hadi aqimu. Ka je ka koma ka gani a irin waɗannan malaman, ka je ka duba ka ga Shehu Malam Tijjani ya mota me ya faɗa tun a lokacinsa ba, yake cewa wa qala man ansafa la insafa man asha minkum sayara ikhtilafa ba'di kasiran bid'an alaykum bi sunnati wal khulafa'i tagnamu wa lam yaqul bi sunnati al aba'i wal qudama al ara'i wal ajdai. Thumma salatuhu ala man hadda haddan wa hawluhu hududan hadda wa qala hadhihi siratal mustaqim wa hadhihi subul shaytanir rajim zayyanaha likay tuhadi tilka shibahan fayaqtafi unasan halka والآل والصحابة المتبعة سبيله في كل ما قد شرع. Kuma shi ne ya faɗa a kan hadisin Annabi yake cewa na'am, hadisal Mustafa huwa allazi yahtaju kullu aqilin bihi wa kullu aqilin fayahtazi, lakin bi shart mayyiz sahiha min ghairiha wa yattaqil qabiha wa ya'rif al-hasana wa dha'ifa wal wada'a wal mawqufa wal wada'a wal marfu'a wal mawqufa. Yake kawowa ga baki ɗaya wal qada wal mawsula wal munqadi'a wa musnadin musalsalan muttabi'a. Din ya kawo, kaga tun a lokacin sa yake maganar mustalahul hadis. To ba yanzu ba kawai sai ka tattara ka ce ai sufaye rubabbun hadisai suke ɗaukowa, sai shi ya ce lakin bi shart mayyiz sahiha min ghairiha wa yattaqil qabiha wa ya'rifu al-hasana wa dha'ifa wal wada'a wal marfu'a wal mawqufa wal qada wal mawsula wal munqadi'a wa Musnad musalsal muttabi'a. Duk anwa'ul hadis din gashi yana kawowa yana gaya maka ya tun a lokacin su. Ko kuma a yanzu za ka zo ka ce mutane wata sunna kake nufi? Sunnar kala biyu ce, mu sunnar Annabi Muhammadu, su kuma sunnar Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim al-Jawzi. Na gaya maka duk sanda ka ji waɗannan masu da'awa ƴan ƙungiya suna ce maka sunna, kai rantsuwa da Allah ta Ibn Taymiyya suke nufi. In ka ji sun ce salafus salihi, to Ibn Taymiyya suke nufi da Ibn Qayyim al-Jawzi. In kuma ba haka ba, ka je ka duba ka gani, wallahi ba su da wani littafin da za su dogara da shi akan salafus salih sai shi. Shi ko duk wanda baya cikin alqurunus salasa baya cikin salafus salih. In dai baka cikin wayannan qurun guda uku da manzon Allah ya tsarkake, to baka cikin salafus salih.
Shi sa duk abin da ake faɗa ƙungiyanci ne, ɓangaranci ne, da'awa ce ta Ibn Taymiyya da shi da Ibn Qayyim Aljauzi. Duk sanda aka ce maka hadisi kawai zaka bi da annabi kawai zaka bi, daidai ne, domin duk wata shari'a tana cikin bin manzo Allah, wa in tu'i'uhu tahtadu, amma ba irin tasu ba. Don mu aqidar mu girmama manzon Allah, aqidar mu kan gobe har a soro idan ake karatu kai ba a faɗi manzon Allah ba. In aka ce ƙala malikun, aka ce imami ya ce al'amuru indana, akwai malamin da dattijo ne, in je aka ce aka ja Muwaɗɗa aka ce al'amuru indana, zai ce lamari a gurin mu mutanen Madina. Wallahi in je ya ce Madina sai ya ce zada Allahu sharafan, ya ce Allah ka ƙara Madina ɗaukaka. Wa salamu alaikum.
Mun gode, mun gode, mun gode, alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, na ga kowa cikin karsashi, ana kamar ana malamin jiya jama'a allura ya ba da haƙoƙi daban-daban. Alhamdulillah, babu abin da za mu ce masa sai Allah ya saka masa alheri. Yan uwa, ina fata abu wannan maulidi, musamman na gani masu ɗauka suna ɗauka a saka shi a yawa, ya haɗa shi yadda ya kamata.